Sanki ne sanadi. Babi na 19. Bismillahirrahmanirrahim. Muryarsa kaɗai da ta ji a yanzu, masifaffen son shi ya ƙara kanainaye mata zuciya. Ina da ƙwayar idonta ta sauka akan kyakkyawar fuskar shi mai hana ta bacci. Kamar daga sama ta ji yana cewa, "Ki yi haƙuri Amma, mu lallaɓa ta, wataƙila zafin ciwo ne." Amma ta kaɗa kai cike da ɓacin rai ta ce, "Wani irin lallaɓa ta ne ban mata ba, Muhammadu? Ita dai haka Allah ya yi ta da zurfin ciki. Ba kasafai nake gane damuwarta ba. In za ka iya ka tambaye ta ko Allah zai sa a dace, kai ta faɗa maka." Shikenan Amma, zan yi iya nawa ƙoƙarin. Ko ba ta gaya min damuwarta ba, ta daina wannan kuka. Kada ya janyo mata wani ciwon na daban. Amma ta yi masa godiya ta fice daga ɗakin. Ya sanya hannun shi a cikin ƙirjinsa, ya zuba wa bayanta idanu. Har zuwa lokacin tana shashsheƙar kuka. Har cikin ran shi yake jin kukan nata. Ji yake kamar shi ma ya taya ta kukan. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallonta. Daga bisani ya ja kujerar roba ya zauna. Daidai saitin da kanta yake. Ya yi wani gyaran murya kamar mai shirin kiran sallah. "Lucky," ya kira sunanta. Can ƙasan maƙoshi. Banza ta yi da shi, sai ma sautin kukanta da ya ƙaru. "Please, Lucky, kukan nan ya isa haka. Komai ya yi zafi, maganinsa Allah. Wannan kukan da kike yi ba shi ba ne zai warware miki damuwar da kike ciki ba. Ki yi haƙuri, ki daina kuka, ki juyo ki fuskance ni. Ki faɗa min damuwarki, wataƙila ina da taimakon da zan miki." Anal ji take kamar ta juyo ta gaggaya masa magana. Sai dai kash, ba za ta iya ba. Son shi ya riga ya yi mata illa. Cikin tsawa ya fara magana. "Wai ke Lucky, wace irin yarinya ce mai taurin kai da kafiya? Idan baki daina kukan nan ba kika juyo, wallahi zan juyo da ke da kaina. Na san abin da kika fi tsana kenan a taɓa ki." Yana rufe baki tana juyowa. Idanunta sun yi luhu-luhu. Fuskar nan ta yi jajir abinka da farar fata. Suna haɗa ido ta kau da fuska. Ya ci gaba da rarrashinta cikin kalamai masu daɗi. Har ya yi nasarar shawo kanta ta daina kuka. Ya fita. Bai jima ba ya dawo, ɗauke da flask ɗin ruwan zafi da leda ya ijiye. Da kanshi ya haɗa mata tea mai kauri ya bata ta sha. Sai wani yatsinar fuska take yi. Tun daga ranar, a hospital yake yini. In Abdallah ya zo, sun dinga hararar juna kenan. Kowannensu yana jin haushin ɗan uwan shi. Satin Anal ɗaya ta wartsake, aka yi discharging ɗinta. Sati 2 da discharge ɗinta suka fara exams. Rashin kwanciyar hankali ya sa ba ta iya rubuta komai ba ma a cikin exams ɗin. After 3 months, bayan wata 3. Ansar zaune a mota yana jiran Anal inda suka saba haɗuwa. A hankali take tafiya tana sanye da atamfa riga da ɗinkin riga da siket da hijab wanda bai wuce gwiwarta ba. Sai da ta tsaya ta waiga ko ina bata ga idon sani ba. Ta yi wuf ta faɗa mota. Duk abin da take yi, Ansar yana kallonta. Ya girgiza kai haɗe da sakin siririn murmushi. Ya ja mota ba tare da ya kalle ta ba. Ya kira sunanta. "Lucky." "Na'am." "Kin yi bala'in bani mamaki. Na je na yi checking result naki a intanet, gaba ɗaya ba wani abin kirki da kika yi." Anal ta taɓa baki, ta kau da fuska, tana ƙunƙuni. Ansar ya ci gaba da balbale ta da faɗa, yayin da ko a jikinta. "Lucky, magana fa nake yi da ke. Kin wani kau da fuska. To me kake so na yi ma? Au, haka ma za ki faɗa?
Wato ke abin ko damun ki bai yi ba. Me zai sa ya dame ni? Kai ma ina mamaki yanda abin ya dame ka. Ai ni tun kafin result ɗin ya fito na san abin da ke cikinsa. So, ka daina tayar da jijiyoyin wuyanka. Ya yi galala da baki yana kallonta. Kanki ɗaya kuwa, Lucky? Kin manta rashin kyan result ɗinki zai hana ki zuwa university? Ta ƙara kwaɓe baki. Ta ce, "Wannan ra'ayinka ne. Ni yanzu na dawo daga rakiyar wannan ra'ayin." In shock ya watso mata manyan idanun shi. Kasa jure kallon shi ta yi, ta ɗauke fuska. "Me kike nufi, Lucky?" "Bana nufin komai. Kawai bana da ra'ayin karatu. Wanda na yi, Allah ya amfana." "Inda baki da ra'ayin karatu, aure za ki yi ko me?" "Eh, shi zan yi. Dama shi ne ra'ayin Abbana da ba karatu ba." Jikin shi ya ɗauki rawa. Wa za ki aura, Lucky?" "Ya Abdallah," ta faɗa kai tsaye. Saura ƙiris ya saki sitiyarin motar. Ya gangara gefen titi ya yi fakin. Zufa ta karyo masa tun daga tsakiyar kai ta sauka a gefen kunnen shi. Anal ta ƙura masa ido tana karantar yanayinsa. Wani daɗi ya ziyarce ta. Ashe da gaske ne ya Ansar yana so na? Ta faɗa a zuciyarta. Ya kifa kanshi a sitiyarin. Idanuwan shi suka yi jajir. Wani irin masifaffen kishi ya turnuƙe shi. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin ya ɗago, kamar mai shirin yin kuka ya fara magana. "Lucky, kar ki yi min haka." "Me na yi maka?" Ta katse masa hanzari. "Da kika ce za ki auri Abdallah." "Au, ya Abdallah yana da wata illa ne?" Ta faɗa a yatsine. "A'a, ni ban ce yana da wata illa ba. Kawai baki dace da shi ba. Ni ne na fi dacewa da ke, ba shi ba." Ras, ras gabanta ya faɗi. Ta ruɗe, ta rasa inda za ta jefa kanta. Ashe wannan ranar za ta zo da ya Ansar Galadima zai furta da bakin shi yana son ta. Wayyo Allah daɗi, kar ka kashe ni. Can kuma ko me ta tuna, sai kawai ta ɓata fuska, haɗe da murtuke ta. Ya Ansar kenan. Wannan shi ake kira kuwa kuwa baya ga yaƙi. Ka san kana so na? Me ya hana duk tsawon lokacin da muka ɗauka tare baka taɓa faɗa min ba? Ya ƙara kwantar da kai kamar yaron goye. Lokacin faɗa miki ne bai yi ba. Yanzu kuma da lokacin ya yi, gashi na faɗa, Lucky. Ina son ki, ina miki son da bana yi wa kaina. A shirye nake da na fuskanci kowanne ƙalubale a kanki. Ki ji tausayina, Anal, kar ki juyan baya. Anal ta yi shiru, daɗi na nuƙurƙusar zuciyarta. Ta kasa furta uffam. "Lucky, ki yi magana, shirinki zai iya jefa ni cikin halaka." Cikin shan ƙamshi ta fara magana. Ita a dole aji take ja. "Ni me kake so na ce da kai?" "Ki ce kina so na." Ya hiɗiye yawu masu ɗaci. "Don Allah ba don ni ba, ki ce kina so na, Lucky." Ya Ansar kenan. In na ce ina son ka, ya zan yi da ya Abdallah?" Tsaki ya ja. "Please, Lucky, in muna magana a tsakaninmu, ki daina sako min zancen Abdallah, saboda zuciyata ta bani ba kya son shi. Ni kike so, kawai kina son ki wahalar da zuciyata ne. Ki sani, muddin baki karɓi tayin soyayyata ba, zuciyata tana dab da bugawa. Da zuciyata ta buga, mutuwa zan yi. Idan hakan ta kasance, ki sani son ki ne sanadi." Abinka da ƙuruciya, Anal ta tsorata matuƙa da furucin shi. Idanunta suka firfito, muryar tana rawa ta ce, "Ni ma ina son ka, ya Ansar, sai dai." "Sai dai me?" Ya katse ta da sauri. Ta sadda kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Ta ce, "Sai dai ina jin tsoron Abin da zai biyo baya. Da ma a ce babu baiko tsakaninka da Zuhura, da abin wataƙila ya zo da sauƙi. Murmushi ya yi ya gyara zaman shi. Ya fuskance ta da kyau. Abin zai iya zuwa da sauƙi, amma sai da amincewarki. Amincewata kuma? Ta faɗa cikin sigar mamaki. Ƙwarai kuwa Lucky, ina so ki ɗaukan min alƙawarin duk abin da zai biyo baya daga wajen iyayena ko naki, ba za ki juyan baya ki yi min alƙawari Lucky. Komai wuya, komai tsanani, duk rintsi, kina tare da ni. Ta hakan ne za ki taimake ni na rusa mummunar aƙidar mahaifina ta ƙin talaka. Ina son ya gano shi ma talaka mutum ne. Idan kika yi min haka, kin gama min komai. Ni kuma na miki alƙawarin zan so ki ke kaɗai, zan ririta ki tamkar ƙwai, zan shayar da ke soyayya marar gushewa. Zan jiyar da ke daɗin da ba kowace ƴa mace take samun sa ba. Anal ta yi murmushi cike da jin kunya, ta rusunar da kanta. Kar ka damu ya Ansar, yanda soyayyarka ta yi wa zuciyata mummunan kamu, ba na tsammanin akwai wani ƙalubale da ba zan iya jure shi ba. Ina mai tabbatar maka a yanzu ba na shakka kowa ya san kai nake so. A shirye nake ko da Zuhura za ta yanka ni ta yi kilishi da namana. Zan buɗe bakina da babbar murya na faɗa mata ina son ka. Kai ba ita kaɗai ba, a shirye nake da duniya gaba ɗaya ta san ina son ka. Daɗi ya kashe Ansar. Ya dube ta cikin shauƙin so ya ce, ba ko shakka kalamanki masu daɗi ne da nagarta. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci za ki ɓatar da zuciyar da ta daɗe a kogin sonki. Ki yarda da ni Lucky, ni mai son ki ne fiye da tunaninki. Duk wani mutum da ya yi yunƙurin raba ni da ke. Tsawon lokaci suka share suna musanyen kalamai masu daɗin gaske a tsakaninsu. Daga ƙarshe ya ja mota, bai tsaya a ko'ina ba sai shagon siyar da kayayyakin mata na zoben gold ya bata a matsayin alƙawarin komai wuya ba za ta bar shi ba. Sai dab da magarib ya mayar da ita gida. Tun daga ranar suke zuba soyayya kamar za su cinye junansu. Ko da yaushe suna manne a waya. 2 weeks later, bayan sati 2, Mom Fati na zaune a danƙareren falonta mai kama da na matar Mrs. President, da medical ears glass manne a idonta. Tana duba wasu document. Nadiya da Basma kuma suna kallo. Ansar ya shigo da sallama, ya nemi hannun kujerar da Mom take zaune. Ya zauna. Sannu da hutawa, Mom. Yauwa boy, kwana biyun nan ka yi tsada, ba na ganin ka. Ya yi murmushi yana wani sosa ƙeya. Mom, a wajen gini na nake yini. Aure nake so ku yi min kafin azumi. Autarki ta huta da yi min girki. Mom ta ɗago, fuskar ta shimfiɗe da murmushi na gaske. Da gaske kake yi, boy? Allah Mom, da gaske nake yi. Aure nake so kafin azumi. Sai dai ba Zuhura ba ce. Ban san ta yanda ke Daddy za ku ɗauki al'amarin ba. Amma a zahirin gaskiya ina matuƙar son yarinyar. Ga ta kyakkyawa, ga kyakkyawar tarbiyya, uwa uba ilimin addini da take da shi. Mom Fati ta ɓata fuska. Ta ce, wace ce wannan yarinyar da kake ta zuzuta ta haka? A tsorace ya ce. Shiru ya yi yana rarraba idanu. Alamar rashin gaskiya ya bayyana ƙarara a kan fuskar shi. Magana nake da kai, ka yi shiru. Mom ta faɗa, tana mai ci gaba da kallon shi. Ya gyara zama, haɗe da riƙo hannunta, ya ƙara yin ƙasa da murya, ya dawo kalar tausayi. Mom, ke kaɗai nake saka ran za ki taimake ni na cimma burina.
Na mallaki abin da nake so. Mom, please, ki ji tausayina. Kada ki ce a'a, kin ji Mom? Cike da ƙosawa da surutun nashi. Mom ta taɓa baki. Duk wannan zuban da kake yi ba zai fidda ka ba. Ka buɗe baki ka faɗa min wace ce wannan yarinya? Kamar zai fashe da kuka, muryar shi na rawa ya ce, Anal ce Mom, Anal nake so, tamkar numfashina. In na rasa ta, Allah za ku iya rasa ni. Santa ya riga ya min babbar illa a zuciya. Tun lokacin da ya kira sunan Anal, Mom take kallon shi, haɗe da tunanin ina ta taɓa jin sunan Anal. Nadiya ta miƙe tsaye, jikinta na rawa ta ce, Ya Ansar, kana nufin Anal ta gidan Baffa Sa'id? Kafin ya bata amsa, Mom ta yi karab ta ce, A gidan Alhaji Sa'id, wace ce Anal? Mom, ‘'yar masu gadin gidan ce, Nadiya ta faɗa tana tafa hannaye. What? Mom ta faɗa a razane. Babu shiri ta zara farin gilashinta, ta firfito da idanu. Duk yawan 'yan matan da ke Kano boy, ka rasa 'yar da zaka so sai 'yar matsiyata, 'yar buzaye masu gadi. Tir da wannan ƙazamin zaɓin naka. Ka saurare ni da kyau, idan ma kana son ka kunyata mu ne, to wallahi ka yi kaɗan. Ni ina nan ina neman hanyar da za ka amince da auren Salima, ashe kai kana can kana cuɗanya da buzaye. To a hirɗinka, kar ka sake na ƙara jin wannan maganar marar ma'ana da tushe daga bakinka. Ko ka manta da matsayin da kake da shi ne, da za ka je kana ɓata wa kanka lokaci a wurin 'yar buzaye? Ansar ya hiɗiye yawu masu ɗacin gaske, zufa ta karyo masa. Ya buɗe baki da ƙyar ya ce, Mom, so ba ruwan shi da duba matsayi ko ɗaukaka da Allah ya yi wa mutum. Soyayyata da Anal daga Allah ne. In fact Mom, a wannan shekarun da nake da su, da sauyawar zamani, bai kamata a ce za ku yi min auren dole ba. Anal ita ce zaɓina, ba Salima ba ko Zuhura. Gaba ɗayansu ba wacce nake so. Kasancewar Anal 'yar mai gadi ba shi zai hana ni aurenta ba. Mom, ki dubi girman Allah, ki ji tausayina. Ki amince da zaɓina. Na tabbata in kika amince, za ki biyar da Daddy har ya amince. Tsaki Mom ta ja. Lallai boy, ƙwaƙwalwarka ta juye. Allah ya kiyaye. Na amince ka auri 'yar masu gadi. Wannan ai komawa baya ne. Tashi ka fice min daga falo, kuma ina gargaɗinka. Wannan shirmen naka ya tsaya iya nan. Muddin mahaifinka ya ji wannan maganar, kashinka ya bushe. Tashi ka fita, ta nuna masa ƙofa da yatsa. A maimakon ya fita, sai kawai ya zube gabanta, ya riƙe ƙafafunta, ya shiga yi mata magiya. Ƙafarta ta sa ta ture shi ya faɗi zaune ƙasa daɓas. Da sauri Basma ta taso, idanunta na fitar da hawaye ta kama shi. Ka tashi kawai ya Ansar, dama duk abin da yake alkhairi, dole sai an fuskanci irin wannan hatsaniyar a kansa. A lokaci ɗaya Mom da Nadiya suka galla mata harara. Nadiya ta ce, alkhairin uban wa, yarinya 'yar matsiyata za ki kira da alkhairi? Cikin zafin nama da tafarfasar zuciya, Ansar ya miƙe ya nufi wajen Nadiya, ya zabga mata mari, sai da ta ga jajayen taurari. Ya nuna ta da yatsa, na rantse duk ranar da kika sake kiran Anal da 'yar matsiyata, sai na karya ki a gidan nan. Mom ta miƙe ranta a ɓace. Kanka ɗaya kuwa boy? Akan wata banza za ka dakan min yarinya? Mom, laifinta ne da ta saka min baki a maganata. Sai ka ce wani sa'anta? To ai ba ita kaɗai ya dace ka daka ba, ka haɗe mu, mu duka kai mana duka, domin ni ma na ce 'yar matsiyata ce. Da sauri Ansar ya ja da baya, jikin shi na makyarkyata.
Ya zaro manyan idanuwan shi. Muryar shi kamar mai shirin kuka ya ce, "Mom, ki daina yi min mummunan fata. Ko giyar wake na sha, ba zan dake ki ba." To masu.